Salamu alaikum yara yara. Salamu alaikum yara na gida. Kuna lafiya? Kowa ya tashi lafiya? Kai, kamar Narjis bata tashi lafiya ba. Kin tashi lafiya? Da gaske? To masha Allah. Barkanku da shigowa cikin wannan shiri na Dausayin Yara, wanda za mu tattauna akan me za mu tattauna? Ba wanda ya sani? Akan tsari. Akan me za mu tattauna? Me ake nufi da tsari? Wa zai gaya mun? To, in aka yi labari sai zama akwai tsari? Haka ne? Ma'ana a haka ne, idan za a yi labari aka yi shuru, aka saurara, aka ji, an yi tsari. Amma idan ana labari wani yana surutu fa? Eh? Ga wani can yana rufe fuskarsa da babban riga. Eh, Bakir, to wa zai gaya mu me ake nufi da tsari? Muhammad ya ce shine a yi labari. Eh? Ahsant, madalla da Muhammad. A yi shiru kada a yi magana. A baki ba na jin sosai, me za ki ce? Faɗi mu ji.
Ka a ɓata abin da za a yi.
To kada a ɓata waje ko? Kada a ɓata tsari. Kowa ya zauna inda yake. Zainab, me za ki ce? Eh? Ko sai an dawo? To ga Fatima za ta faɗa.
Ka a yi magana kuma sai an gama yin Labari.
labarin ko? Kowa ya shiru ya saurara ko? Ahsant, masha Allah, masha Allah. Na'am? To mu ji.
Gidanmu ya yi taru.
Ma'ana gidanku ya yi tsaf tsaf ko? Masha Allah, ya zama gida ya yi tsaf tsaf. To ga Mustapha ma zai faɗa.
Kar mu tafi da komai.
Kada a tafi da komai na kayan wasa, na kaya marasa kyau ko?
Eh.
Masha Allah, Muhammad Mustapha. To, wasu sun faɗa ga abin da ake nufi da tsari. In aka ce tsari, ma'ana ya zama na komai a cikin tsari, in labari ake yi ya zama na an yi shiru an saurara, ba ana kallon baya ba kamar yadda Muhammad yake kallon baya, ba ana ɗaga ƙafa ba kamar yadda Hakima ta ɗaga ƙafarta ba ta ajiye ƙasa ba, haka ne? Kuma a zauna ba kamar Narjis yadda ta zauna ba. Eh? Ma'ana a zama an yi tsari, an yi shiru, an zauna sosai, an zauna daidai. Wannan shine me? Shine me? Ahsant, masha Allah. To Muhammad, ka zama ka yi tsari. Ka zauna sosai ka yi tsari. Eh? Haka ne? Wai ya ake zaman 'yan ladabi ne? Masha Allah. Kin iya zaman ladabi? Ya ake yi? Ko kin gaji ne? Eh? Kamar tana jin bacci. Hakima, ya ake zaman tsari? Ahsant, Hakima ta iya zaman ladabi da zaman tsari ko? Masha Allah, masha Allah. To, yanda Muhammad ya ce tsari shine a kawo labari ko? A kawo kissa, a kawo labari, a kawo tatsuniya. To ku tafa wa kanku dai. Masha Allah, masha Allah. Fatima bata tafa wa kanta. Tafa wa kanki mu gani? Ko bata iya ba? Ahsan. Yara sun yi zaman ladabi kuma sun tafa wa kansu. A yi zaman ladabi mu gani? Masha Allah. Yara sun zama masu ladabi. To ku dafa wa kanku mu gani? Ah, masha Allah, masha Allah, masha Allah. Madalla da wannan yara masu tsari, masu me? Ahsant, masu me? Masu me? Kuma masu tsari. Eh? Masu me? Ahsant, ya yi kyau sosai, masha Allah. To, yanzu labarin da za mu karanta ya zama na kowa ya yi shiru cikin tsari ya saurara shine labari akan tsari. Ina magana da wani abokina jiya akan tsari. Na buga masa waya sai dai ya zamana yana busy. Sai na ce, yaya kake cikin busy? Har yanzu kuna jarabawa ne ko kuna karatu ne? Sai.
Ya ce a'a, ai ba jarabawa ba ce, ba kuma karatu ba ne, baƙi na yi. Me ya yi? Don haka sai bai samu lokacin da zai gyara gidansa ba, ya gyara ɗakinsa. Wannan yana da tsari? Aha, kafin baƙi su zo me ya kamata a yi? Yawwa. Da Allah fa ya sauri ya gyara gidan ko yadda za a zo a gan shi tsaf. Ah, masha Allah. Ko? Saboda su zo kada a bar su da me? Ah, haka ne Muhammad. Kaga an yi me? An yi tsari. In sun ci abincin ko? A hadda lemo? A dai girmama su kenan. Kaga da omibe duka a ba su lemo kenan ko a ba su a hadda biskit ko? A ba su lemo, a ba su biskit, hadda apple, a ba su apple. To shi kenan. To sai bai gyara gidansa ba saboda ya yi baƙi, sai kaga bai yi tsari ba kenan. Da ya yi tsari zai gyara gidan, zai dafa musu abinci, ya kawo musu ruwa, ya kawo musu kawo marmari. To ai sai ya sa matansa ta dafa masa abinci, ko ba haka ba? Eh? Sai ya sa matarsa ta dafa musu abinci. Amma ba mata ne kawai suke gyara gida ba ko? Aha, kowa ma yana gyarawa ko? Ba mata ne kawai suke gyara ɗaki ba. Ko? Haba, a cikin gida? Masha Allah, masha Allah. Sai gidan ya yi me? Kuma ya yi me? Ya yi tsari. To, masha Allah. A'a, masha Allah, kafin su zo sai kuka gyara gidan, sai suka zo suka gan shi ya yi kyau, ya yi tsari. Hausa suka zo suka share, suka taya ku tsari kenan, suka taya ku tsafta. To, masha Allah. To shi da bai yi tsari ba sai ya zama na gidan nashi bai yi kyau ba, bai yi tsafta ba. Sai na ce masa ba haka ake yi ba. In an tashi da safe me ya kamata a fara yi? A fara tsafta, a gyara gida, a yi wanka. A yi me?
A yi wanka.
A yi me kuma?
Wanka.
To sai a me?
A gyara gida.
To sai a yi me?
A yi sallah.
A yi sallah in an tashi, yawwa, in an tashi da safe me za a fara yi? To kafin sallah fa? A yi me? A yi brush. Sai me? A yi me? A yi brush. A yi me?
Alwala.
A yi alwala ya faɗa. In an tashi da safe a yi brush. To kowa ya zauna, ya zauna, a yi tsari, a tsari. To a ɗebo ruwa, a yi tsari, to a zauna tukuna. In an tashi da safe aka ce a yi me? A yi brush, a yi alwala, a yi sallah, sai a yi me? Sai a fara tsafta. Sai a fara me?
Tsafta.
A tsaftace gida, a share, a tsaftace jiki, a yi me? A yi wanka.
A fara sallah, a yi sauri a yi sallah, sai a je a gyara gida.
To, masha Allah, muƙaddasa Kano. A gyara gida, a yi sallah, to ka zauna.
Salamu alaikum Yaya Abdullah.
Salamu alaikum auta. Kana lafiya?
Kwana biyun nan aiki ya yi mini yawa, duk na zama busy sosai.
Shi ne na ganka a gajiye haka?
Na gaji sosai.
La ilaha illallah. Ya gaji sosai. Ko me yayi ya gaji? Auta, me kai ka gaji?
Mun tafi gurin wani taro ne. A gurin taron sai aka yi wasan kwaikwayo akan cewa idan iyaye suka yi tafiya, shin yara za su iya gyara gida kuma su gyara shi kamar yadda ya kamata?
Haka ne?
Bayan an gama wasan kwaikwayon, wanda ya shirya wasan ya ce yana ganin yara ba za su iya wannan aikin ba. Domin aiki ne da yake buƙatar mutanen da suke da ƙwarewa, su kuma yara ba su da ƙwarewa. Amma wasu daga cikin yaran sun dage, lalle mu za mu iya taimaka wa iyayenmu, kuma za mu iya kawo tsari kamar yadda ya kamata.
To, a ciki wa zai iya haka? Wa zai iya taimakawa iyayensa? Dukanku za ku iya? To, ka ji Auta.
Shugaban makarantar mu ma ya ce gobe zai gwada irin wannan tsarin a makaranta.
Ma'ana 'yan makaranta su gyara makaranta?
Zai sa wasu yara su tashi da wasu tsare-tsare.
To, kuna ji. Tsare-tsare kamar me, Auta? A share aji?
Ya ce gobe in ya zo zai yi bayani. Ka san shugaban makarantar mu yana da tsari sosai.
Masha Allah, shugaban makarantarsu yana da tsari sosai. Na haka muka ga Auta shi ma yana da me? To, muna jin ka, Auta.
Akwai wani yaro mara tsari, har a cikin makaranta ba shi da tsari. Yana aikata abin da ya ga dama.
Kuna ji fa?
Ba shi da guri ɗaya da zai zama. Nan da nan sai ya hargitsa aji. Kuma ga shi sam baya ji. Jakarsa a nan, littattafansa a can. Fensili da kaloli a can, takalmansa a can.
To, akwai irin wannan yaron a nan wajen? To, mu dai ba mu da shi a nan, Auta. Shi wannan yaron to haka yake shi?
Haka yake, ba shi da tsari, Yaya Abdullah. Kuma an buga ƙararrawa fa, kowa ya koma aji, ya yi shirin motsa jiki, domin da safe sai an motsa jiki.
Kafin a fara karatu? A'a, da safe a makaranta Auta yake ba mu labari. Akwai wani ɗan makarantarsu ko wani yaro a makarantarsu. Ba shi da me?
Tsari.
Ya kayansa suke, kayan makarantarsa? Jakansa a nan, kalansa, takalminsa, hularsa. Subhana. Diya me?
Diya barbaɗa su sai sun yi squeezer.
La ilaha illallah. Kai, wannan yaro ba shi da me? Ko akwai irinsa a nan wajen? Aliyu, haka kake? Ya kake to, gaya mana.
Ina da tsari.
Aliyu yana da tsari. Nasrullah fa?
Ina da tsari.
Nasrullah ma yana da tsari. Ke ma kina da tsari, Fatima?
Eh.
A'a. Zainab fa? A Zainab fa? Ba mu ji ba.
Ina da tsari.
Zainab ma tana da tsari. To shikenan, kowa yana da tsari. A zauna to, a zauna. To. Muhammad, ya jakan makarantarka take?
Tana gida.
Ya take to? Murattab, a tsare take ko kuwa a wargaje? Kala a can, littafi a can.
A tsare take.
A tsare take, Muhammad? Masha Allah, Muhammad yana da tsari. Eh? Eh. To ke ya jakan makarantar take, makarantar ki take?
A tsare take.
Yaya take? Littafi wajensu daban, fensir wajensa daban, kala wajensa daban, haka ne? To ya yake? Ba a wargaje ba kenan dai, ba ta zuba a To, Auta yana magana.
Yaya Abdullah! Yaya Abdullah, kowa ya shiga ajinsu, malamai da yara su fito filin makaranta, kowa zai motsa
Abin da Auta ya ce? To wa ya iya motsa jiki?
Ni kullum ina tsara abuna, ni sai na je na fara sallah, sai in je in ci abinci, sai in yi wanka, sai in je in fara aikin makaranta.
Masha Allah da Malama Muƙaddasa. Malama Muƙaddasa tana da me? Tana da tsari. To Auta ya ce?
Yaya Abdullah, zan.
A tafa wa Muƙaddasa. Masha Allah, masha Allah. Muƙaddasa tana da tsari. To mu saurara mu ji me Auta yake cewa.
Yaya Abdullah, zan baka wani labari. Wata rana wani abu mara daɗi ya faru. Ana cikin motsa jiki.
To.
Sai wasu yara suka fara faɗa. Ɗaya daga cikinsu ya rinka noshin ɗaya.
La ilaha illa. Ya fasa masa baki?
Kai, abin ba daɗi. Ba komai, daga baya mai kula da tsari da kuma shugaban makaranta ne suka raba su, sannan aka hukunta su.
Kun ji wani yaro wai baya da tsari, suka yi me? Haɗe ya naushi? La ilaha illallah. Sai da aka me? Har sai da aka raba su, ba su rabu ba sai da shugaban makaranta ya raba su. Haka ne, Auta?
Eh, ka san faɗin irin wannan labarin ba shi da daɗi. Amma dai abu mai mahimmanci, kun riga kun yi maganar shi, cewa mu duka ɗalibai dole mu kula da tsari, mu kuma tsabtace makarantar mu.
Haka ne? Mu zama muna da tsari, muna tsaftace makarantarmu. Kun ji yadda Auta ya ce. Haka ne? Ga Muhammad can kamar bai zauna daidai ba. Eh? A yi zaman ladabi mu gani? To ku tafa wa kanku. Waye yake faɗa a makaranta? Kike faɗa a makaranta? Ke da wa? Da wa kika yi faɗa? Ita kaɗai ta, ita da wa ta yi faɗa?
Ita kaɗai.
Ita kaɗai ta yi faɗa? To me za ki ce, Muƙaddasa?
Kullum in aka je makaranta a ringa wasa tare, kar a ringa faɗa.
To, Auta kaji. Irin yaran da muke da su a nan 'yan makaranta, me suka ce?
Yaya Abdullah, ka san wani abu da yake sosa mini rai? Shugaban makarantar mu zai yi tafiya, ba zai dawo ba sai bayan wata ɗaya.
Subhanallah. To idan shugaban makaranta ya tafiya, to ya za a yi?
Ka gani, ni ina ganin kamar makaranta za ta rasa tsari. Wani zai zo ya ɓata al'amura.
A'a, Auta, idan shugaban makaranta ya tafiya sai a rasa tsari? Yawwa, akwai mataimakin shugaban makaranta ko?
Mataimaki?
Eh, mataimakin shugaban makaranta mana.
To shi mataimakin shugaban makaranta menene aikinsa?
Kula da tsarin makaranta, ko ba haka ba? Ya taimaka wa shugaban makaranta, ko ba haka ba? Ya kula da tsarin makaranta, ko ba haka ba? Sai ya zama shugaban makaranta idan shugaban makaranta baya nan.
Ayya, Yaya Abdullahi, ban sani ba. Ashe ko shugaban makaranta baya nan?
Eh.
To za a ci gaba da tsari.
Ci gaba da tsari mana, ko ba haka ba? Shi ne kamar wasan kwaikwayon da ya ba mu labari an yi a makarantarsu. Idan iyaye ba sa nan, su wa za su gyara gida? Yara. Aha, ba a zama babu me? Babu tsari. Idan mai tsari baya nan, shugaba baya nan, sai mataimakinsa ya kula da tsari. Ko ba haka ba ne? To, Auta, yanzu ka fahimta?
Ya fahimta, ya fahimci cewa idan shugaban makaranta baya nan, mataimakinsa zai ci gaba da tsari. Muna jin ka, Auta.
Lallai na fahimci cewa duk gurin da ake tsari, komai zai tafi daidai.
Wai haka ne?
Amma gurin da ba tsari, al'amurra ba za su yi daidai ba.
Haka ne? Kuna jin abin da yake cewa? Kai, kamar Muhammad baya jin abin da yake cewa. Eh? Yana ji? To, masha Allah, to mu tafa wa kanmu. Masha Allah, masha Allah. Fatima, yaya dai, kin gaji ne? Eh? Ki zauna da tsari mana. Ai zaman 'yan ladabi mu gani. Masha Allah, masha Allah. To mu tafa wa kanmu. To a yi salawatu da ƙarfi sai mu ji mai Auta. To mu saurari Auta zai mana magana. Auta, me za ka ce mana?
Yaya Abdullah, na fahimci cewa abu dai mai mahimmanci shine dukan mu ɗalibai dole mu kula da tsari da kuma tsaftar makarantarmu. Don in aka yi tsari shine abin da zai sa komai ya tafi daidai. Kaga mun kwashe sati ɗaya muna tsaftace makarantarmu. Yau ne ma ranar ƙarshe. Komai mun gyara shi tsaf.
Masha Allah. Kun ji abin da Auta ya ce? Yau satin su guda suna gyara makaranta. Komai ya gyaru, ya yi me? Kai, mu tafa wa Auta. Masha Allah, Auta ya yi me? Ya yi ƙoƙari. Ya zama me? Yana da tsari. Haka ne? Yana da me? Hakima yana da me? Eh? Ke ma kina da tsari? Kina da tsari? A'a, ku bari ɗaya bayan ɗaya. Ku zama kuna da tsari mana. A zama ana da tsari mana. Waye ya cire mun? Waye? A Fati, a Masuma. Amma dai ke kika bani. To waye ya cire? Ke kin ganta ta cire, Narjis? To, biki magana a kin yi magana, wacce bata yi magana ba ita ce Fatima. Ya sunanki?
Fatima.
Ya sunanki?
Fatima.
Masha Allah. Fatima, kina da tsari?
Ina da tsari.
Ya sunanki?
Narjis Muhammad Kabir.
Narjis Muhammad Kabir. Kai, Narjis Muhammad Kabir tana da tsari. Bata tashi ba tun da ta zauna. Amma ga Muhammad can ya tashi. Muhammad, kana da tsari? Aliyu. Muhammad yana da tsari?
Yana shi.
To, masha Allah. To, me za ka ce, Mustapha?
Ni ma ina da tsari.
Ah, Mustapha ma yana da tsari. To.
Ni ma ina da tsari.
Allah, Muhammad, kana da tsari? To.
Ni ma ina da tsari.
To, masha Allah. To, ai baka zauna da zauna sosai to. Ka zauna sosai? To, ya sunanka?
Muhammad.
Muhammad, kana da tsari? Masha Allah.
Kowa ya motsa jiki, amma kowa ya lura da yadda ake koya masa motsa jiki. Duk abin da aka yi, shi ma sai ya yi. Kowa ya motsa jiki, amma kowa ya lura duk abin da aka koya masa sai ya yi kamar yadda aka koya masa.
Abin da Auta ya ce. Ya ce a motsa jiki kuma kowa ya yi yanda aka koya masa. Haka ne? To yanzu me za a yi? Motsa jiki za mu yi. Kowa ya tashi tsaye mu gani. Kowa ya tashi tsaye. Kowa ya tashi tsaye? Kamar ga Ali can bai tashi ba shi da Mahmud. Ko Mahmud ne? To Mahmud, tashi tsaye mu gani. A Mahmud ya gaji to.
Ga Fatima ma bata tashi ba. Tashi tsaye mu gani, kowa ya tsaya a wajensa masu ma. To, a yi haka. Za mu motsa jiki, auta ya ce mu motsa jiki. An ɗaga da ƙarfi? A ɗaga can sama, a taɓo sama mu gani. Za a iya taɓo sama? Ba za a iya ba? To mu yi dama, mu yi dama. A yi dama, a yi dama, a yi dama. Kada a faɗi, to a taso. To a tafi hagu, hagu, hagu. Masha Allah. To a zo gaba. To a je baya. Masha Allah. To kowa ya zauna a wajensa. A yi zaman 'yan ladabi mu gani? A yi wasa. Auta, mun motsa jiki. Sai me?
A yi salati ga manzon Allah.
Sallallahu alaihi wa alihi. To mu yi salawat ɗin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahu. Masha Allah. To sai a je a yi wasa yadda kuka ce. Salamu alaikum yara yara. Kuna lafiya? Kai, Hakima tana lafiya? Ba mu ji ba.
Lafiya.
To, masha Allah. To yanzu za mu yi wani labari. In za a yi labari ya za a yi? Za a yi tsari, za a yi shiru, za a saurara. Haka ne? Aha. Kowa ya saurara? Fatima ta saurara? Ba mu ji ba. Kin saurara?
Eh.
To, Bakir fa, shi ma ya saurara? To, wani labari ne. Muhammad fa Aziz, ya gyara hularsa? Ya gyara hularsa ba. To sa hularka, a daina taɓa wa wani hula. Yawwa. To labarinmu shine Nasarullah, yaya? A fara? Kana sauraro na? To a zauna, a zauna, a zauna, a daina tashi. Labarinmu shine a zamanin Khalifa Umar bin Khattab, wanda yake sahabin Annabi ne. An samu wasu mata suna rigima akan yaro guda ɗaya. Kowace ta ce me? Ta ce ɗanta ne. Yaron guda nawa ne? Matan guda nawa? Kowace tana cewa ɗanta ne. Muhammad tana cewa? Sai aka tafi wajen wa don a yanke hukunci? Lokacin khalifancinsa ne. Sai aka tafi wajensa don ya yanke hukunci. Ya zo don ya yanke wannan hukunci ɗin, duk yanda ya yi abun bai yiwu ba. Ma'ana hukuncin bai yanku ba. Ba a gano wace ce take da ɗan ba, ko? Tunda mata biyu ai ba sa haihuwa ɗa ɗaya, ko? Haka ne? Dole akwai mai ɗan, akwai wacce ba nata ba. Haka ne? To daga nan sai aka tafi wajen Sayyidina Ali. Aka ce ya yanke wannan hukuncin. Da suka je wajen Sayyidina Ali sai ya yi me? Sai ya ce su faɗi menene yake tafe da su, akan me ake rigima. Wa zai gaya mu akan me ake rigima?
Akan yaro guda ɗaya.
Aha. Muhammad, kana da tsari kuma ka ce fa. Sai an tambayi mutum, ko ba haka ba ne? Yawwa, mu yi tsari a cikin labarin. Shikenan sai suka gaya wa Imam Ali. Wani ta ce ɗana ne, wani ma ta ce ɗana ne. Ya ce a'a, ba zai yiwu haka ba. Dole akwai wacce ba ɗanta ba. Duka wanda suka ce wallahi ɗana ne, wallahi ɗana ne. Kowace ta ce ɗana ne, kowace ta ce ɗana ne. Sayyidina Ali ya ce to ya za a yi haka?
Mata biyu za su haifi ɗa ɗaya? Muhammad, mata biyu za su haifi ɗa ɗaya?
A'a.
To ta za a iya zama mutum ɗaya yana da mama guda biyu? Ba zai yiwu ba. Masu ma zai yiwu?
A'a.
To su sai gashi suna rigima. Ko ce ta ce ɗanta ne, wannan mata ce ɗanta ne, wannan mata ce ɗanta ne, wata makila tana kuka, ɗana, ɗana, ɗana ne. Eh? Su biyu ne mana, kamar baka tare da mu a labarinmu da muka fara. Ya labarin yake daga farko, wa zai faɗa? Kuma kake tambaya? Ashe ka sani. Ko ce tana cewa ɗanta ne, ɗanta ne, a gaban wa? Sayyidina Ali. A gaban wa? Aha. To, Imam Ali ya ga haka sai ya ce me? Kawo masa wuƙa. A kawo masa me? A kawo wuƙa. Me za a yi da wuƙa? A'a, saurara a ji. Imam Ali baya kashe. Me za a yi masa, Muhammad?
Yanka rabi za a yi, ɗaya a ba wannan, ɗaya a ba wannan.
Me za a yanka?
Shi yaron.
La ilaha illallahu. Haka ne kuma sai Imam Ali ce a kawo wuƙa. Sai ɗaya ta ce a kawo wuƙa. Me za a yi da wuƙa? Sai Imam Ali ya ce zan raba muku shi biyu ne, ko ce a bata rabi kamar yadda Muhammad ya ce. To me zai yi? Muhammad, me zai yi?
Mutuwa zai yi.
Me yasa zai mutu? Ai baka sa a bakinka ba.
Saboda an yanka shi.
Haka ne? In aka raba mutum biyu me zai yi?
Mutuwa zai yi.
Mutuwa zai. Zainab, kin yarda zai mutu? Kowa ya yarda mutuwa zai yi? Kai, kamar akwai wanda bai yarda zai mutu ba. Zainab, kin yarda mutuwa zai yi?
Eh.
To kuma ai bai kamata a kashe yaro ɗan ƙarami abin tausayi kuma sai a yanka shi. To, da suka ji haka za a yanka shi, sai ɗaya ta ce ni wallahi idan babu wata hanya da za a raba wannan faɗan na bar mata. Ita kuma ɗaya sai ta yi ita shiru. Ita wancan tana ni dai idan ba za a iya raba faɗan ba a gano ɗan wane ne, na bar mata, na haƙura da a kashe yaron gara a bar wa waccan. Tana da me? Tana da tausayi. Tana da me? Tana da tsari. Tana da me? Tana da hankali. Tana da me? Mutuniyar kirki ce kuma tana da gaskiya. To, da Imam Ali ya ji haka sai ya shiru. Da Imam Ali ya ji haka sai ya shiru, ya kalle ta, sai ta ba shi tausayi. Ita kuma waccan ɗaya matan me ta yi wacce ake rigima da ita? Sai ta yi shiru. Ya kamata ta yi shiru? Ta bari a yanka shi? Ta bari a kashe shi? Ɗan ƙarami da shi? Bai dace ba. Sai ta yi shiru. Sai Imam Ali ya ce wannan ɗan na wacce ta haƙura ne. Sabida me? Tana son sa da gaske, ɗanta ne, tana son sa. In kana son abu za ka bari ya mutu? Aha. Wanda ku ba ta son sa fa, dama ba ɗanta ba ne, sai ta yi shiru. A yanka shi ya yi me? Haka sai Imam Ali ya ce kenan me Nasrallah? Aha, shi ɗan na wanda ta yi haƙuri ne. Kun ji abin da Nasrallah ya ce. Haka ne? Haka ne Muhammad? Ka tabbata? To, o Mujahid ne, Muhammad Mujahid kenan. Ko? To, sai aka yi Imam Ali sai ya ce wannan ɗan na wacce ta yi? Ta yi mai Ali? Ta yi mai?
Haƙuri.
Haka ne? Ha, baka tare da mu, kana wasa da riganka. Eh? Haka ne Ali?
Eh.
Aha. Shikenan sai.
Sai aka ɗau ɗa aka bata, sai ɗaya matar ta ce, dama ba nawa ba ne, nata ne wallahi. Eh? Ma'ana an yanke hukunci, gaskiya ta fito, ashe me ta yi? Astagfirullah. Ta yi me?
Ƙarya.
Ta yi ƙarya. Ƙarya da kyau? Wa yake ƙarya nan? Shi kenan ko wa yake ƙarya?
Shaidani.
Dinnan masu gaskiya ne kenan. Ba wanda zai yi irin na wannan matar ko? Abin da ba nashi ba ya ce me? Ashe ba kyau. Abin da ba naka ba ka ce me?
Naka ne.
Abin da ba naka ba ka ce?
Naka ne.
Ba kyau. Yanzu kun ga a labarin nan me muka koya? Faɗar? Zainab faɗar?
Faɗan gaskiya.
Aha. Me muka koya na biyu? Zainab ta faɗi ɗaya. Fatima.
Mu daina yin ƙarya.
Mu daina yin ƙarya. Fatima ta faɗi na biyu. Na uku.
Kuma mu rinƙa faɗin gaskiya.
Mu ringa faɗin gaskiya. Aliyu, na huɗu.
Abin da ba namu ba ne ba sai mu ce namu.
Mu daina cewa abin da ba namu ba namu ne. Muhammad Mujahid, na biyar.
Daina faɗa.
A daina faɗa har a tafi a je a yanke hukunci. Me za ki ce, Fatima?
A daina rigima.
A daina rigima. Zainab, me za ki ce?
Mu zama mai haƙuri.
Mu zama masu haƙuri. Muhammad.
A bar faɗa.
A bar faɗa. Ahmad zai faɗa idan mun dawo. Muhammad Mustapha.
A daina abin ba namu ba ne, mu daina ƙarya.
To, abin da ba namu ba ne mu daina ƙarya. Kada mu ga kayan wasa ya yi kyau sai mu ce me? Aha. Mutum ya ga an ajiye balan-balan ya zo ya yi me? Aha, ya ɗauka. To, an ajiye balan-balan kada me? Sabida me? Sabida Narjis, saboda ba Narjis. To, me?
Kuma idan babu balan-balan sai kai ya zo ya fasa mutane.
To, idan balan-balan ba nashi ba ne kada ya zo ya fasa mutane. Na Muƙaddasa.
Duk wanda ba nashi ba ne ba sai ya bawa mutum, kuma in nashi ne ma ya yi haƙuri ya bawa ƙarami.
To, haƙuri kenan ko? Idan nashi ne ya yi me? Ya yi haƙuri ya bawa ƙarami, kada a yi rigima ko? To, masha Allah, ku tafa wa kanku. Masha Allah, yanzu a labarin nan mun koyi me? Haƙuri, daina ƙarya, daina rigima, daina faɗa, da haƙuri. Mun koyi ilimi. Mun koyi me, Muhammad?
Ilimi.
Masha Allah. Bakir, me muka koya?
Ilimi.
Masha Allah. Muhammad, me muka koya?
Ilimi.
Masha Allah. Yanzu mun fahimci menene ƙarya?
Mu koyi
Mu koyi
karatu da Ƙur'ani.
To, duk a ciki dai, masha Allah.
Mun koyi ƙarya ba kyau.
Mun koyi ƙarya ba kyau, Fatima. Da haka a wannan labarin kada mutum ya zo ya ringa rigima akan abin da ba nashi ba. Narjis, abin da ba naki ba kada ki ɗauka ki ce. Ki ce me? Ki ce naki ne? To, haka ne?
Sai dai in mutum ya bari ya taɓa ta.
To, ya nemi izini kenan ko? Idan za a taɓa sai a taɓa. Kayan wasa ma, ina kuma ga yaro, mutum ya ɗauki yaro ya ce nawa ne, bayan ba nashi ba ne. Wannan ba kyau ko? Eh, ba kyau ko? Haka ne? To wannan shine labarinmu da muka yi akan faɗin gaskiya da daina yin ƙarya, wanda Imamu Ali ya yanke hukunci aka gano wace ce mama. Haka ne? To mi salawat. Wa ali Muhammad wa faraja.
Salamu alaikum yara yara. Kuna lafiya? Ko kun gaji ne? Kai, Hakima kamar ta gaji. Ko Fatima ce? Fatima, kin gaji? To ai salawat ba can da ƙarfi ba. To, Muhammad Mustapha, me kake yi? Ka yi naka salawat ɗin? To, bara mu je Auta me zai ce. Auta, me za ka ce mana? Kun ji ashe mun zo wajen wasa. Kuma haka ne yadda ya ce wasan akwai daɗi? Wai Nasarullah, wasan da daɗi? Ina hulaka? To ya baka saba? Eh? Ko ka yi shirin wasa ne shine ka cire hulan ka ajiye? Eh? To, an zo wajen wasa. Auta, wanne ne halaye na gari?
Halaye na gari daga ciki akwai gaskiya, akwai karatu, akwai gaisuwa.
To, waɗanne ne kuma ba na gari ba?
Akwai rashin ji, akwai faɗa, akwai sata, akwai rigima, akwai mugunta.
To, Auta, mun gode. Kun ji Auta ya lissafa mana akwai zalunci. Gashi nan da kansa. Zalunci da kyau? Aha. Me zalunci? Ka daki mutum. Ah. Wanda yake me?
Dukan mutane ba a mai komai ba.
Shine me?
Zalunci.
Shine?
Zalunci.
To, kun ga zalunci ba a so. Gashi nan hotonsa mara kyau. Sai me? Akwai mugunta. Oh, Muhammad, me mugunta?
Wanda yake dukan mutane.
To, wanda yake dukan mutane. Mugunta ma shine ka ɗauki kayan wani ka ɓata. Ka ɓata wa wannan kekensa.
Wanda kuma ya ɗauki abu ya ɓoye, sai ya sa a cikin wani abu, sai ya ɓoye ya tafi da shi.
Don kada a gani. Wannan shine me? Mugunta kuma sata. Ko? To, mugunta da kyau? Mugunta da kyau? Aha. To, kun ga shi ma an yi zane, hotonsa ba shi da kyau. Mugunta. Mugunta ba ya da kyau. Aha. To, ga wani abu an rubuta. Ga ƙarya. Ƙarya da kyau? Za mu zo wajensa. Ƙarya da kyau? Me ƙarya? A'a, kin yi, kin faɗa. Zainab ce za ta faɗa. Me ƙarya? Matso, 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 matso.
Ka je ka ce wa wani ƙarya.
Ka faɗi abin da ba gaskiya ba ko? Ka faɗi abin da ba haka ba. Ya yi ƙarya, ya ɗauki abin mutum ya ce
Ya ɗauki wani abu ya ɗauka ya ce kuma ba shi ya ɗauka nashi ne.
Bayan ba nashi ba ne. Ya ƙarya take, Fatima?
Kaman wannan mutum ya ɗauka abu na wani ya cinye, sai ya zo ya ce bai ci.
Ya yi ƙarya bayan ya cinye, ya ɗauka ba nashi ba, ya cinye kuma ya ce bai cinye ba. To zauna, za mu zo, za mu zo. Faɗa fa?
Rigima, rigima.
Rigima. Me faɗa?
Rigima ya zo ko a zo a duke mutane ko a zo a yi faɗa.
To.
Kawai sai ka zo ka dake shi.
Kawai ka zo ka dake shi. Ha, to zauna, zauna, muna son a zama da tsari. A'a, me ake yi haka? To faɗa ma me ba kyau ko? Gashi nan da kansa ba ya da kyau. To zagi fa?
Menene zagi?
Kamar ka ce uwa ka ko ka ce
A'udhu billahi.
Ko kuma a ce maka banza.
A shiga wasa.
Auta yana magana, auta yana magana.
A shiga wasa, har yanzu ba a shiga ba.
Ta ya matsa ya ce a maza a shiga wasa. To yanzu Fatima, zo ki fasa mana zalunci. Yadda kika ɗaure hannunki. Gashi nan, zo ki tsaya daga nan. Ki jefa ki fasa mana zalunci. Daga yau a daina zalunci ko? Ta, zalunci za ki fasa. Ah, bata fasa zalunci ba. A tafa mata. To, zauna. A ni zan zaɓo da kaina. Ni zan zaɓo da kaina. Aliyu, zo ka fasa zalunci. Wanda bai yi magana ba. Ha. Ah, Aliyu bai fasa zalunci ba. Masu ma zo ki fasa zalunci. Na ce wanda bai yi magana ba dama. Subhanallah, ba su ma bata fasa zalunci ba. Muhammad, zo ka fasa zalunci. Matso, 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 matso. To, ka fasa zalunci, matso gaba kaɗan. Muhammad ba bai fasa zalunci. To, Muhammad, zo ka fasa zalunci. Za a zo idan kin yi shiru. Da Allah fa. Subhanallah, Muhammad yau. To, Fatima, zo ki fasa zalunci. Fatima. Ai mata salawat. Fatima ta fasa zalunci. To, saura me? Me wannan? Mugunta. Sadiqa za ta fasa mugunta. To, matso gaba. To. To. Ha, to ɗauki ta sake. A tafa mata. Fatima ta ci masabaka, ta ci wasanta, naka za ta zauna a can. Fatima, je ki can ki zauna. Can can bayan abin nan ba. Yawwa, ku je ku zauna. A to, tunda ta ci shikenan. Za mu gani daga baya me za ta yi. To, a Zainab, zo ki fasa mana mugunta. Eh. Ta, to. Ina mugunta take? Ga ta nan da kanta mara kyau. To. Ah, to zo ki sake guda ɗaya. Ta ƙara yi sau ɗaya. Ko? To, to, muna jira, muna jira, suna jiran ki. Ah, Zainab ba ta ci ba. Ai mata salawat. To zo kai, Muhammad Mujahid. Ta. To ƙara. Ba na so a yi magana, a yi shiru a zauna. Oh, Mujahid bai ɗauko ba. Narjis, ɗauko mana. Yawwa, to fito a hankali ki zo ki fasa mu gani. To, suna jiran ki. To, wanne za ki fasa? Ko zagi? Ga zagi na. Ta. Oh, to za ki sake? Za ki sake? To. To. To, gashi nan zagi. To, Narjis bata fasa zagi ba. To, waye waye bai yi ba? To, zo kai. A zauna tukunna. To, to. To, fito, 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 fito. Yawwa. Ta. To, zagi za ka fasa. To. Za ka sake? To, ka sake. Masha Allah.
Subhanallah. To sannu. Masha Allah. Ai masa salawat, a zauna tukunna. To tsaya, tsaya a kawo wani. Bara a kawo wani. Eh, ya balle, bara a kawo wani. Muhammad ya yi da ƙarfi. To a zauna mana, ai ba ku yi tsari ba. Ba a zauna, ba a yi tsari ba, a daina magana. Za ki sake? To bari tukunna. To a zauna, a zauna, a zauna. Ai salawat mu ji. To masha Allah. Ai zaman ladabi mu gani? Kowa ya yi zaman ladabi? Anya kuwa? Kamar Zainab ba ta yi ba. Eh? Kin yi zaman ladabi? To waye zai zo ya fasa yanzu? To zo ka yi, zo ka yi. To bari ya yi. Eh, bai da ƙarfi. To zo ka fasa mu gani. Fasa mana zagi mu gani. Matso kusa. Wanga. Eh, mara kyan nan ba. Mai idonsa mara kyau. Ka matso kusa to. Matso gaba ka. To. Ta. Ha. To za ka ƙara? To. Ha. Daga yau an daina zagi idan Muƙaddasa ta fasa zagi.
Har yanzu ɗaya kawai aka fasa.
To ki fasa to. Auta yana cewa ɗaya kawai aka fasa.
Har yanzu ɗaya kawai aka fasa.
Muƙaddasa ki fasa na biyu. To.
Ki yi ƙoƙari ki fasa shi.
Muƙaddasa ta fasa. Ha. Masha Allah. Ta je kyau kililo. Eh. To zo ki fasa. To fasa mana zagi. Ah, to ɗauki, za ki ƙara? To fasa mana. Ah. Haki ta fasa zagi. To a zauna, a zauna, a zauna. Waye bai yi ba? Wai, to gashi. A ba kin yi ba? To zo ka je ka fasa. Wanne za ka fasa mana? Sa, fa, faɗa. To. Ah, to zai sake? To, faɗa, faɗa. To, masha. A kin yi mana ko biki ba? To zo ki fasa mana. To, matso kusa. Aha, to. To. Ta fasa. A'a, masha Allah, masha Allah. Waye bai ba? Nasarullah. Ba kin yi ba? Kin yi ai. To, za ka fasa mana mugunta. To, matsa kusa. To, za ka sake? To. To. Ah, Nasarullah bai fasa ba. To, Zainab. Eh. To, a zauna, a yi murattab, a yi tsari. Waye bai da tsari bai zauna ba? Za ki fasa mana mugunta. Zauna. Ah, Zainab ta fasa mugunta. Saura me ba a fasa ba mara kyau? Rashin ji. Rashin ji. A zauna, a zauna. A zauna, a zauna, a zauna. To, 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 ba ta fasa rigima, rigima. Ta fasa rigima. A wanda bai yi ba ne. To, Mustapha. Ba kin yi ba? A'a, to. To, wanne za ka fasa mana? Wannan ne mara kyau. A wannan yana da kyau mana tausayi. In ka fasa tausayi fa, rashin ji za ka fasa. To, za ka sake, ina yake? Bai fasa ba sai ya faɗo da shi ƙasa. To, za ka fasa shi? To, gashi nan, ka fasa shi. Ah.
To, je ka zauna. Ai masa salawat, ai masa salawat. Waye bai yi ba? Zo ka yi to. Je ki zauna, je ki zauna. A ajiye. Wace a ɗauka ba an ce shine rashin ji ba? To, wannan za ka fasa. To, za ka sake? To, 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 fasa wannan. Bai fasa ba. To, je ka zauna, je ka zauna. To, a yi salati ga manzan Allah. Fatima, salli ala Muhammad wa ali Muhammad. To, auta, yanzu me zami?
Lallai sun yi ƙoƙari waɗanda suka fasa abubuwan da ba su da kyau. Sun burge ni sosai. Dama a ce ina cikin waɗanda suka fasa ɗin. Amma wasar da ta rage mana nan gaba ita ce a je a yi wasar haɗe-haɗe. A ga wane ne zai zama gwarzo a gurin wannan haɗe-haɗen.
To.
Shin abokanina maza ne ko kuwa mata?
To, auta, kun ji abin da ya ce? Yanzu za mu je me wasa na gaba na haɗe-haɗen abubuwa. Ga su sun tsaya suna jira, kawai za su fara ne. Da Muhammad, ya sunanka?
Muhammad Sani.
Ya sunanka?
Ali Ibrahim.
Ya sunanki?
Zainab Muhammad.
Ya sunanki?
Zainab Muhammad.
Masha Allah, masha Allah. Wannan abin da 'yan uwanmu na gida, yara na gida kuke kallo, gashi nan harami ne na Saida Ma'asuma, 'yar Imam Musa Alkazim, 'yar uwar Imam Rida. Ana ganin shi? To, yanzu za mu hargitsa shi sai a haɗa. Gashi ana gani ko? Ina ciccirewa, ina ciccirewa, ina ciccirewa. Muhammad bai zauna ba, ya taso, yana da tsari? A ka je ka zauna a wajenka. Muhammad, gashi na ku za ku haɗa. Wannan kuma harami ne na Imam Ali Ar-Rida, kamar yadda masu kallo suke gani. Fatima, je a zauna. Wanda Zainab da Zainab za su haɗa mana. Gashi su ma. Gashi nan ina hargitsa shi, ina hargitsa shi. Zainab da Zainab za su haɗa mana. Masha Allah. To, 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 bismillah, a fara. Masha Allah, masha Allah, bari mu ga wa zai riga. A je a zauna, a je a zauna. Kowa ya zauna a wajensa, in sun gama za a gani. Ga Muhammad da Ali.
Masha Allah. Ai musu salawat. To su ma yara, su ma maza sun yi rabi. Sun yi rabi. Yara na gida, kuna gani? Muhammad, a je a zauna, a je a zauna. Sun yi rabi, ba su gama ba. A sun yi rabi mana. Ai musu salawat suwa. Salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Masha Allah. Mata sun haɗa duka, maza sun yi rabi. Bakir, me kake yi? Eh? Eh? Sun ci rabi, mata sun ci guda kamil babba. Masha Allah. Su kuma sun ci rabi, tunda rabi suka yi. Sun ci 50 cikin 100, rabi. Su kuma mata sun ci 100 bisa. Masha Allah, masha Allah, masha Allah. To, dausayin yara a nan zai mana bankwana, ya yi wa yara na gida bankwana. Sai ku taso gaba ɗaya mu yi wa yara bisalam. Ku taso a zo a yi wa yara na gida bisalam. To, ku ɗaga ni ye ye.